To jama'a masu sauraro, barkanmu da wannan safiya cikin shirinmu na zango na farko na watsa shirye-shirye daga nan sashen Hausa na DW. Muntaka Hiwa ke fatan an wayi gari lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. To a cikin shirin za a ji abin da shugaban ƙasar Ukraine ya faɗa dangane da tattaunawarsa da shugaba Putin na Rasha a nan da 'yan kwanaki da ke tafe. India da Pakistan kuwa na ci gaba da zargin juna ne a kan karya, wato game da karya yarjejeniyar tsagaita wutar da suka amince da ita a tsakaninsu. Idan muka je Najeriya, a jihar Kaduna ana ci gaba ne da cece kuce dangane da matakin da gwamnan jihar da kakakin majalisar wakilai a tarayya suka ɗauka na rarraba wasu sarakunan gargajiya sabbin motocin alfarma masu yawa a daidai lokacin da ake buƙatar mai da hankali a ɓangaren tsaro da inganta ayyuka na jami'an tsaro. Waɗannan da ƙarin batutuwan za su zo muku, amma yanzu za mu ji halin da duniyar ta wayi gari.
DW labarun duniya.
Ƙungiyar Hamas ta ce ta shirya sakin wani Ba'amurke wanda ke a hannunta bayan kwashe lokaci. Iran da Amurka sun tashi baram-baram a tattaunawa da suka yi a Oman akan makamashin nukiliya na Iran. Wasu hare-haren sun salwantar da rayukan jama'a a jihar Benue ta Najeriya.